Jama'a, barkamu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan ɓangare namu na labarai. Wata sabuwar rigima ta bullo a kan fim ɗin A Duniya tsakanin furodusa Tijjani Abdullahi Asasi da makarantun tsangaya. Idan wannan ita ce haɗuwanmu da kai ta farko, kai muna subscribing tare kuma da danna muna alamar ƙararrawa. A yanzu haka dai wata sabuwar rigima ta bullo tsakanin jarumi kuma furodusa wato Tijjani Abdullahi Asasi da kuma wata ƙungiyar makarantun tsangaya, sakamakon zarginsa da suka yi da cewa ya ci mutuncin malamai da kuma makarantun na tsangaya a cikin fim ɗinsa mai suna A Duniya. Malaman dai sun tura masa da saƙon cewa lallai ya gaggauta yin gyara a cikin wasu ɓangarorin da ake yi a cikin fim ɗin wanda ya taɓo tsarin makarantun na tsangaya. A cewar ƙungiyar, abin da ake yi ya yi kama da cin mutuncin addini da kuma na malanta, don haka idan har abin ya ci gaba za su ɗauki mataki, domin ba za su zuba ido suna kallon ana yin izgili da sunan makarantun tsangaya ba. Kan haka ne ƙungiyar ta yi kira ga hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da lallai ta ɗauki matakin dakatar da fim ɗin don kada ya zama wata fitina. Sai dai wakilin jaridar Dimokuraɗiyya ya nemi jin ta bakin Tijjani Asasi dangane da saƙon da malaman tsangaya suka fitar. Ya ce, "Ni abin mamaki ya bani, domin abu ne da na yi shi bisa doron bincike, kuma wasu abubuwan ma ba za su faɗu ba, domin na yi zaman gidan mari. Don haka na san abubuwan da suke faruwa a cikin abinda muka yi a cikin fim ɗin A Duniya. Faɗakarwa ce kuma da isar da saƙo. Haka ba mun yi ba ne domin ɓata ma wasu rai ko wani." Asasin ya ci gaba da cewa, "Ni musulmi ne, kuma duk abin da zai kawo cin mutunci ga addini na ba zan yi shi ba, don haka ba mu yi da wata manufa ba, amma idan wani yana ganin haka to fahimtarsa ce," a cewar shi. Dangane da kalmar "inda rabbana" da wasu malamai suka soke shi akan ya gyara kuwa, cewa ya yi, "Shi wanda ya yi mun wannan magana, na tura masa saƙo, insha Allahu ya yi mun gyara, amma har yanzu bai bani amsa ba. Don haka ina kira ga malamai da su tsaya matsayinsu na malamai, ba su rinka shiga hurumin da ba nasu ba, domin su masu gyara ne. Don haka bai kamata su rinka kafurta mutane da ƙoƙarin kai su ga wuta ba," a cewar Tijjani